Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 53. Ita ma murmushi ta mayar masa, kana ta ɗan yi shiru don ita ma magana ba ta dame ta ba. In an gama zan kai maka naka na musamman, ta furta cikin walwala. Wow, masha Allah, ashe ni ɗan gata ne, yau dai zan ci abincin antunmu. Nan fa ya ishe ta da ɗan banzan surutu, wasu tana amsawa, wasu sai dai ta yi murmushi. Ita kuwa Dumɓaru ba ƙaramin jin daɗin hakan take ba, dan sai turo bakin nata take yi gaba. Faisal na fita daga kicin ɗin, Dumɓaru ta yi murmushi tana mai kallon Amatullah. Kin ga Faisal, aiko gidan rediyo sai haka. Ina son batunsa, akwai shi da sauƙin kai, ba kamar yayansa ba. Shi da kullum kamar an yi masa albishir da mutuwa. Amma kuma ya fi ƙaninsa kirki da sanin darajar ɗan adam. Kin yi dacen miji, sai dai kuma sai kin yi haƙuri don baya dariya. Ta furta tana mai ƙoƙarin haɗa kayan miyar da za su wanke. Raurau Amatullah ke kallon Dumɓaru tana mai juya kalamanta. Kana ta fesar da numfashi cikin suɓutar harshe ta ce, Aliya, kina shiga ɗakin mami kuwa? Ta tambaya hannunta na kan famfo domin zuba ruwa a roba. Eh, ina shiga sosai ma in har zan kai mata abinci ko kuma ta aike ni. Wani lokacin ma ina zuwa mata gyaran ɗakin nata. Aike na zaki ne? Ta furta tana mai soma yanka albasa. A'a, daman ina so please, in so samu ne, za ki iya ɗauko min wayar mami? Ina son zan yi selfie, ma'ana hoto, kuma ban da waya. Amma please, in kin san ba za ki iya ba, kar ki damu. Cewar Amatullah tana yanka tumatir. Dumɓaru girgiza kai ta soma kamar mai tunani, kana ta furta. Eh to, zai iya yiwuwa na ɗauko, amma sai tana barci. Don yawanci ƙofar tata a buɗe take kwana. Kin ga sai ki yi ki gama bata sani ba. Kuma ina za ki tura hoton in kin ɗauka? Ta tambaya hannunta na yanka albasa. Eh, zan ɗauka ne kuma zan goge. Ina son na ga ko ina kyau a hoto ne. Kuma na ga wayar tata kamar sabuwa ce. Ba daɗe da siya mata ba. Zai yi kyan kyamara, ta furta tana mai aikinta. Ok, babu matsala. Yanzu dai tunda shugaba bai da lafiya, taliya za mu ɗan yi mai da kayan cikin rago. Su yake ci in har ba shi da lafiya. Masha Allah, gaskiya zai fi jin daɗin cinsa, cewar Amatullah cikin kulawa. Airport, Salim ne ya sauka daga jirgin sama, ya ƙara zama babban saurayi mai jini a jika. Duk da ba wani daɗewa sosai ya ba, alamu sun nuna hutu aka yi. Yana isowa bakin titi ya iske iyayensa da ƙannensa. A hanzarce ya je gare su tare da kai musu runguma, yana murmushi haɗe da hawaye. Abbansa ya kalle shi cikin jin daɗi ya ce, Salim, Allah ya yi dare gari ya waye, yau Allah ya nuna min dawowarka, kafin ka koma na ji daɗin haka, don Allah ka yafe min kuskuren da na aikata maka, ya furta yana mai sakin kuka. A'a Abba, ka daina kuka please, haba, na ce maka ya riga ya wuce ai, duk iyaye suna son ‘ya'yansu, ni ban da matsala da ku, ya faɗa yana shafa fuskar mahaifiyarsa da ke murmushi. Ƙannensa ya ƙara rungume su suna firar yaushe gamo. Taxi suka tsaida domin kai su garin nasu, amma ga mamakin su suka ji Salim na faɗin, ni fa gobe Abuja zan je, insha Allah, domin na ga Amatullah cikin TV jiya. An nuno ta tare da babban ɗan sanda DSP Ridwan wanda bai da lafiya. Wallahi da ƙyar na gane ta, cewar Salim cikin harɗewar harshe. Kallon kallo mamansa da babansa suke masa, kana mamarsa ta furta, wai har yanzu ba za ka manta da wannan yarinyar ba? Ƙwarai kuwa, Domin na yi mata alƙawarin zan aure ta, ya kamata in zamto mai cika alƙawari, ya furta yana mai shiga motar. Babansa kallon juna suka yi shi da mamansa da ƙannansa, ba su furta komai ba suka shige cikin motar domin kai su garin nasu. Usman zaune tare da manyan 'yan sanda suna ƙara ɗaukan bayanai daga bakinsa domin za a ƙara zaman kotu. Cikin damuwa ya furta, "Ina son mahaifiyata ta zo garin nan, a yi komai a gabanta," ya furta yana mai jin takaici a ransa. Sannan gefe ɗaya na zuciyarsa in so samu ne ya yi tozali da ƙarfin iko. Ɗan sanda da ke ɗaukan bayanai ya furta masa, "Babu matsala, za a sanarwa Ridwan da buƙatarka." Hakan ya sa ya ɗan ji daɗi a ransa. Kwatano. Mami zaune a falonta tana cin abinci, kaɗan-kaɗan take ci, tana ci tana tuno yadda Isa Sharifai ya koma kamar wani yaron gidanta. "Masha Allah," ya furta ganin ta sanye cikin abaya pink colour mai cike da duwatsu gaba da baya. Ta yi rolling ɗin kanta da ɗan kwalin, idanunta na kan TV. Ta ga an maimaita ɗaukar da aka yi na rashin lafiyar DSP Ridwan Mai Nasara. Zumbur ta miƙe tsaye tana salati, wanda hakan ya fargar da Isa Sharifai da ke saman kujera yana barci. Cikin sassarfa ya ƙaraso wajenta haɗe da riƙe hannunta. "Gwanata, lafiya kuwa?" ya furta cikin tsantsar damuwa. "Yanzu na ga wai Ridwan Mai Nasara bai da lafiya. Yaron da ya zama gatana, ya siya min gida, ya min komai, ya cire ni cikin ƙunci. Gaskiya dole na tafi don duba lafiyarsa." "Dole mu tafi zaki ce, ai ba ke kaɗai ba har da ni da Yasmin, don haka kwantar da hankalinki gwanata," ya furta yana mai zaunar da ita kan kujera. "Gaya min yaushe kike so mu tafi ne, ko yanzu kike so hakan za a yi gwanata," ya furta cike da kulawa. Kallonsa take tana mai mamakin yadda ya koma mata kamar wani bawanta. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Zauna mu yi magana, in mun samu dawowa sai a yi magana kan zancen auren Yasmin da Sani. Dan sun matsa suna son su aiko, shine na ce a bamu lokaci, ko ya ka ce?" Ta furta cikin sakin fuska. "Gwanata, ko yau kika ce a kawo, ai normal ne, amma tun da gobe za mu yi tafiya sai mun dawo ɗin. Bari in taimaka in baki abinci gwanata, kina ta bawa kanki wahala wajen ɗibo abinci a cokali," ya furta yana ƙoƙarin amsar cokalin hannunta. Dariya take masa inda shi ma ya maida mata. Sai bayan isha dakto ya tafi bayan ya gama sanya wa Ridwan ruwa. Akan gobe zai dawo ya ci gaba da inda aka tsaya. Amatullah material ta sanya mai kalar ash, doguwar riga sosai ya kama ta ya fito mata da shape ɗinta. Bata shafa komai ba sai ɗan man baki da ta goga. Kana ta fito daga ɗakin domin zuwa ɗakin Ridwan kwana, kamar yadda Falmata ta furta mata. Ko da ta iso falon gidan, kicibis ta yi da Mami da Madina zaune suna tattaunawa, gefensu maman Suhailat ce da ita kanta Suhailat ɗin. Da idanu dukkansu suke kallonta, hakan ya sa jikinta ya yi sanyi. A hakan ta ƙaraso nesa da su ta tsaya tare da furta, "Barkanku da hutawa, na tafi sai da safe," ta furta ba tare da ta jira cewarsu ba. "Ikon Allah," shi ne kalmar da Suhailat ta furta, domin sam ba ta iya manta marin da Amatullah ta mata. Yau gashi kuma ta ga tana magana, hakan yana nufin kenan Ridwan ƙarya ya mata kenan? Ba kurma ba ce? Da idanu suke binta da kallo har ta shige ɓangaren Ridwan ɗin.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ridwan ƙoƙarin tashi yake domin shiga ban ɗaki, jikinsa babu ƙwari, hakanan ya yunƙura duk da jirin da ke ɗibarsa. Shigarta ɗakin ya yi daidai da tangaɗin Ridwan ɗin, cikin hanzari ta ƙarasa domin tallafo shi. Isar ya yi daidai da faɗuwarsa a jikinta, wanda ya sanya dukkansu suka yi ƙasa. Ta baya yake kwance a kanta, amma ita cikin ƙarfin hali da ƙoƙari tana ƙoƙarin juyo da shi. Ko kanta ya hakan cikin azama ya juyo tare da mata rumfa.
Idanu ya zura mata cikin yanayinsa na gajiyayye. Ita kuwa cikin ƙwayar idanunsa take kallo. Ganin ya kwanto kanta ya sanya ta fara ƙoƙarin tashi. Kar ki motsa jikinki, na ji da ɗumi, bar ni a hakan, wannan yanayin ya fi mun daɗin ji. Ji ta ya danne mata ƙirji, wanda nan take ta fara ɗan jin zafi. "Please, ƙirjina," ta furta cikin damuwa. Tattaro kuzarinsa ya yi jin ta ambaci ƙirjinta. Yana mai tashi yana dafa bangon ɗakin. Ita ma tashi ta yi tana mai gyara rigar jikinta. Kana ta hanzarta ƙarasawa wajensa. Hannunta ta sanya cikin nasa, kallon beautiful face ɗinta yake. Kana ya kai dubansa akan yadda ta riƙe masa hannu. "Do not touch me," ya furta yana mai ƙoƙarin ƙwace hannunsa. Bai tunanin tana jin English ba, domin zaman da ta yi da Fafi sosai yake koyar da ita. Uwa uba ya manta da makarantar da ya sanya ta. Jin ya ƙwace hannunsa daga nata, yana mai bin hanyar banɗaki. Kamar daga sama ya ji furucinta. Yaya Ridwan kenan," ta furta domin zuwa tattare kwanukan abincin. Kallonta yake yana mai cizon leɓɓansa, sosai ya yi mamakin yarinyar nan. Ganin bata ƙara bi ta kansa ba ya sanya ya kama gabansa tare da shiga banɗaki. Kusan mintuna 30 ya ɗauka bai fito ba, ita kuwa tana gama abin da za ta yi ta kwanta saman kujera. Yana fitowa idanunsa suka sauka a kanta, yadda take bacci bilhaƙi da gaskiya ke kallonta. Kusan mintuna 10 ya ɗauka yana ƙare mata kallo kafin ya yi abin da zai yi domin kwanciya barcin. Wata zuciyar tana faɗa masa ko ka tashe ta ne ta dawo gado. Ganin bai son takura ya sanya shi lulluɓa da bargonsa. Ridwan ya samu sauƙi sosai cikin kwana 4, inda har ya fara shirin komawa bakin aikinsa. Yau ta kama ranar Litinin, inda Ridwan ya shirya cikin kakinsu na 'yan sanda. Sosai ya shirya tsaf cikin shigarsa, kai tsaye sashin Mami ya nufa domin gaishe ta. Yana shiga ya iske ta zaune ita da yaranta har da Faisal suna hira. Ganin sa ya sanya suka gaishe shi da ya jiki, ya ba su amsa a taƙaice. Kana ya kai dubansa akan Mami da ke zaune sanye cikin kayan barcinta. "Mami, zan fita aiki yau, kuma Amatullah za ta ci gaba da zuwa makaranta domin na samu sauƙi sosai. In kina da buƙatan wani abu, za ki iya sanarwa Faisal," ya furta yana mai kallon Faisal. "Tashi mu je, ko ka san akwai tarin ayyuka? Mansur ba zai iya shi kaɗai ba," cewar Ridwan yana kallon ƙaninsa. "Ok, yaya, daman zaman nan daga nan ɗakin wurinka zan je. Na ma shirya, mu fita tare kawai," ya furta yana mai tashi daga zaunen. "To Mami, za mu tafi, sai mun dawo," cewar Faisal yana mai saka wayarsa cikin aljihun wandonsa. "Allah ya bada sa'a da rabo mai amfani, yara na," Mami ta furta tana mai kallon su. Da amin suka amsa, sannan suka bar ɗakin. Da idanu Anisa da Mami suke bin su da kallo, ganin sun tafi ne ya sanya su faɗin, "A Mami, ya Ridwan ya rame fa gaskiya, ciwo ba wasa ba," cewar Anisa. "Ai dole ya rame, kin san bugawar zuciya ba ƙaramin abu ba ne, dan ma bai son zama guri ɗaya," cewar Mami tana mai ci gaba da firan da suke ita da 'ya'yanta. Fitowar Amatullah sanye cikin kayan makaranta ya yi daidai da ƙarasowar Ridwan da Faisal. "Antina, ina kwana? Ya gida? Ya gajiyarki? Har an fito kenan. To Allah ya taimaka." "Amin," cewar Faisal yana sakin murmushi. "Lafiya lau, eh na shirya, gashi har za mu fita a tare," ta yi furucin tana mai kallon Ridwan da ya nuna sam bai san da ita ba. Wayarsa ce ta fara ring, yana duba ya ga baƙuwar lamba. Sai da ta kusan katsewa ya ɗaga wayar tare da karawa a kunnensa. Daga can ɓangaren ya ji muryar Aisha tana faɗin, "Ɗana, ga mu cikin Abuja, tun kwanaki muke son zuwa. Allah bai yi ba sai yau. Please, ka zo ka tare mu a airport. In kana wurin aiki kuma, to ka sa wasu su yi mana jagora zuwa hotel kafin ka sami isowa," cewar Mami cikin jin daɗi. Rarraba idanu ya soma yana juya muryar, alamun sam Bai gane da wa yake magana ba. Kamar Mami ta san tunanin da yake, hakan ya sa ta furta, "Aisha matar Isa Sharifai ce," ta furta tana kallon mijin nata. Shi ma ita yake kallo yana sakar mata sanyayyen murmushi. Dafe kai Ridwan ya yi don sai yanzu ya gane da wa yake waya. Bai san sanda ya saki ƙayataccen murmushi ba, wanda sam ba ɗabi'arsa ba ne. "Ku tsaya airport ɗin, zan sa a zuwa ɗauke ku. Haba, ai ba za ku sauka hotel ba. Akwai masauki duk inda kuke so, sai dai zan je wurin aiki. Duk abin da kuke so za a muku insha Allah. Ku jira ni," ya furta yana mai katsewar. Cikin azama ya yi farfajiyar gidan, ya samu security ɗinsa har su biyu, ya ba su odar fita da motoci biyu zuwa airport. Nambar Mami ya ba su akan suna isa airport ɗin su kira su. Duk abin da suke buƙata ya sa direba ya hanzarta zuwa supermarket domin yin siyayya tare da ba da oda a shirya musu break. A taƙaice dai komai sai da ya tsara sannan ya fara yunƙurin shiga motarsa. Amatullah ganin sun shiga mota shi da Faisal ya sanya ta fara neman direba da ke kaita. "Za ki shigo mu sauke ki ko yau gulma kike ji?" Ya yi furucin kamar ba shi ba. Da mamaki take kallonsa, hakan babu kuzari ta buɗe murfin motar ta shige mazaunin baya. Tana zama ta fara sauke ajiyar zuciya, ɗago kai ta yi tana kallon gilashin ɗin tsakiyar motarsa. Cikin razani idanunsu suka tsarge cikin na juna, cikin hanzari ta sauke nata tana furta, "Ya ilahi," tare da kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Shi kuwa yana tada motar cikin hanzari security suka buɗe ƙofar, wanda hakan ya sa kai tsaye ya fice daga cikin gidan. Su Mami babu ɓata lokaci 'yan sanda suka iso airport ɗin tare da yin yadda shugabansu ya sanya su. Mami kam murna fal aranta za ta ga Ridwan kuma za ta ga Balarabanta. Isa Sharifai mota ɗaya shiga shi da matarsa Yasmin da Umar tare suka shiga, kowannensu cikin walwala ganin security da aka turo domin ɗaukar su. Motocin na tashi babu abin da suke kallo sai yanayin tsaruwar titunan da ake bi da su. Amatullah kuwa tana sauka daga motar ko kallon inda suke bata ƙara ba, ta kama hanyar shigewa ciki. Muryan Faisal ne ya sa ta waigowa jin yana faɗin, "Antina, bye bye, miss you," yana mai sakar mata murmushi.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ita ma murmushin ta sakar masa tare da ɗaga masa hannu ta shige ciki. Faisal kuwa kallon Ridwan yake yadda ya haɗe rai, babu alamun wasa a fuskarsa. "Yaya Ridwan, ya ka tsaya? Mu tafi mana, ka ce akwai ayyuka," ya faɗa yana kallon yayan nashi. Numfashi Ridwan ya fesar, ko kallon inda yake bai yi ba ya tayar da motar. Shi kuwa Faisal babu abin da yake tunani sai irin yadda Amatullah ta iya sakin murmushi mai ƙayatarwa, kuma yana mamakin yadda Ridwan baya damuwa da ita. Haka dai yake ta saƙawa da kwancewa har suka isa bai sani ba. "Za ka sauka min a mota ko wani abin kake yi?" Cewar Ridwan yana mai kallon ƙaninsa. Firgit ya dawo hayyacinsa tare da sosa ƙeya. "Ayya, please, yi haƙuri, ban san mun iso ba," ya faɗa tare da sauka. Ridwan ganin saukansa bai jira cewarsa ba ya tada motar, kasa shiga su gaisa da Mansur ya yi. Mansura da ƙyar ta samu ta fita daga gida, a cewarta gidan ƙawarta za ta je. Suna haɗuwa kan titi, cikin kuka ta shiga bata labarin abin da Ridwan ya mata. Ƙawarta Laris barista ce, sosai take mamakin me Ridwan zai yi da 'yar ƙauye wacce ta taso cikin daji, kamar yadda Mansura ta bata labari. "Mansura, kwantar da hankalinki, wallahi sai an raba auren nan. Akwai wani fasto ɗinmu yana aikin Allah kuma yana aiki kowane iri ne a ɓoye." "Haba, yanzu kina nufin in suka yi min aiki auren zai tarwatse, zai sake ta cikin sauƙi kuma ba za a gane ni ce ba?" Ta tambaya cikin mamaki.
Ƙwarai kuwa babu wanda zai gane, don haka bari mu tsaida Napep da zai kai mu, cewar Laris. Taron Napep suka yi tare da kama hanyar da zai kai su Gwarinpa. Suna cikin Napep ɗin Mansura sai kallon titi take, cikin mamaki ta ga motar Mansur daga can nesa, alamun zai je shan mai ne a gidan mai. Zazzare idanu ta soma tana nuna wa Laris motar Mansur ɗin. A'a, kar ki damu, ai ba zai gane mu ba. Ke dai sha kuruminki, yau dai sai dai Amatullah ta shiga duniya, kuma sun rabu kenan, kuma a yau zai furta miki kalmar so, cewar Laris. Sun nisa a tafiyar har sun kusa shawo kwanar da za ta sada su da layin. Daidai saitinsu sai ga motar Mansur ya zo kusa da su. Mansur ganin gosulo ya ɗan riƙe su ya sanya shi kallon gefensa, idanunsa ya kai akan Napep ɗinsu. Ita kuwa Mansura ɓoyewa ta yi cikin sauri-sauri, gabanta na tsananta bugawa da ƙarfin tsiya. Shi kuwa kasa ɗauke idanunsa akan Napep ɗin ya yi kamar mai nazari. Ganin gosulo ya ragu ya sanya shi yin gaba. Mansura na ganin motarsa ta fice gaba, hakan ya sanya ta soma sauke ajiyar zuciya. Babban coci ne suka sauka, da idanu Mansura ke kallon wurin, don tunda take bata taɓa taka coci ba. Laris na sallamar mai Napep ta kama hannunta suka shige daga ciki, har ɗakin fasto suka isa a tare. Mansura kam kallon ɗakin take cikin kiɗima. Sun kai kusan mintuna 15 bai fito ba. Jin wayar tana ringing ya sanya cikin hanzari ta ɗaga, tana dubawa da mamaki ta ga sunan Mansur na yawo ɓaro-ɓaro kan sikirin ɗin wayarta. Gefe ɗaya kuwa fasto ne ya fito hannunsa ɗauke da kendir. Ki ɗaga wayar mana, ki daina tsoro haba, na ce miki bai gan mu ba. Cikin tsoro Mansura ta ɗaga wayar ba tare da ta yi magana ba. Daga can ɓangaren ya ce, Mansura, fito waje ina jiranki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta nan da nan ta riƙe shargab da gumi da yake tsatsafo mata. Cikinta ne ya murɗa sakamakon wani irin gudawa da ya zo mata lokaci ɗaya. Fasto zama ya yi tare da kunna kendir ɗin da ke hannunsa. Kallon yadda Mansura ta fara safa da Marwa yake, domin ya ga duk ba ta cikin hayyacinta. Za ki shiga ban ɗaki ne? Fasto ya tambaya yana mai kallonta. Eh wallahi a matsa nake, ta furta cikin ruɗu. Laris kam duk ta gama tsoracewa don ta san Mansur bai da mutunci tun da ya mata iyaka da Mansura, kaɗan ya rage bai buge ta ba. Mansura gudawa take yi mai ƙarfi har wani fita a hayyacinta ta yi. Ƙarar wayarta ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Ganin again namban Mansur ne yake yawo kan sikirin ɗin wayar. Hannunta na rawa ta ɗaga. Ba za ki fito ba ne ko kuwa yaya? Ƙarasowar su Mami gidan su Mansur, cikin ruɗewa Mami ta furta, wannan ai tana kama da Yasmin sosai ma kuwa. Ta yi furcin tana kallon Yasmin da ta yi wa Amatullah ƙuri da idanu. Amatullah kam dawowa da kallonta akan Yasmin ta yi, tana mai juya idanu a kanta. Mansur sosai ya ga kamanni, hakan ya sanya shi faɗin, to ai dole su yi kama, don wannan ai ɗiyar Usman Balarabe ce, ya furta yana kallon Isa Sharifai. Isa Sharifai miƙewa tsaye ya yi yana mai ƙarasowa gaban Amatullah. Hannunsa cikin nata ya damƙe tamau tare da janta har zuwa kan lausasan kujeru na alfarma mai kalar gold. Zaunar da ita ya yi, bakinsa na rawa ya furta, wallahi ko ba a faɗa min ba, wannan na san ɗiyar Usman ce da ake faɗin ya haifa a garin Abuja. Ya ƙarasa kalamansa yana sakin kuka. Cikin kuka ya ƙara da faɗin, ni ne silar haihuwarki a Abuja, don na tabbatar da bai bar gida ba, tabbas a Kwatano zai haife ki. Kin yi rayuwa ba tare da danginki ba, har kin kai munzalin aure. Ya furta cikin sarƙewar murya. Amatullah kam idanunta ya cika da hawaye, wai suna nufin su ne suka haifi Fafi kenan? Ko suna nufin ba Fafi ne mahaifinta ba? Ya sunan mahaifina na gaskiya? Ku nuna min hotonsa, cewar Amatullah cikin damuwa.
To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.